Allah ya taimaki mai girma sakataren shura. Sunana Hafizu Aminu Ɗaiba. A tafi da 'yan uwana duka ga su nan, mun zo ne domin mu shigar wa shura wani ƙorafi wanda muke ganin cewa kan wani clip da yake yawo a social media na Malam Abdulwahab Muhammad a nan jihar Kano, wanda muke ganin wannan maganar rashin ladabi ne ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunan Hafiz Aminu Ɗaiba, kamar yadda na faɗa. A wannan tafiya muna tare da 'yan uwana duka ga su nan. To, zan ba dama kowa ya faɗi sunan shirin kai daɗe.
Sunana Aminu Sharif Fadalu, ina wakil
Alaikum, sunana Sani Abubakar daga Ƙofar Dawanau.
Sunana Muhammad Muktar Mudassir daga Kabuga. Kabuga, Kabuga.
Sunana Aminu Aminu. Sunana Aminu Aminu daga Rijiyar Lemo Ɗaiba.
Tare da dukan girmamawa, ni ne mai magana da yawun Ashabul Yamin. A ranka ya daɗe, wannan maganganu da aka yi duba da wannan kwamiti da mai girma gwamnan jihar Kano ya kafa, gamsuwa da ayyukansa da ganin cewa zai kakkaɓe duk wani rashin ladabi da ake yi da sunan karatu a gan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita kuma gwamnati bisa ɗabi'a ta duk abin da ya zo gabanta to shi take kallo. To wannan dalilin ne ya sa muka rubuto ƙorafinmu domin mu kawo wannan kwamiti a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Babu shakka a shirye muke a matsayinmu na jihar Kano mu mara wa wannan kwamiti baya domin a samu cikakken zaman lafiya da ƙaruwar arziki da farin ciki tabbatacce. Muna da yaƙini cewa idan ire-iren wannan maganganun suna fita da sunan karatu, to babu shakka ba a san inda aka dosa ba, domin rami ne wanda ba a san iya inda zurfinsa yake ba, ballantana a ce ga iyakarsa. Domin a iya fahimtar mu, ko kare ne na gidan karen maƙocinka, to ina ganin bai cancanta a ce da sunan karatu ya zama to kana aibata wannan karen ba. In dai akwai hukuma, akwai ƙa'idoji. To wannan dalilin da ya sa muka kawo ainihin wannan ƙorafi namu zuwa ga kwamitin shura ta hannun mai girma sakataren wannan kwamiti, tare da ainihin wannan kilif da wannan maganganu suke ciki. Kuma kamar yadda na faɗa, a matsayin mu namu muna wakiltar masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam na jihar Kano da na Najeriya da na duka duniya baki ɗaya. Muna da yaƙinin yadda muka ga kamun ludayin shura, muna da yaƙinin za ta yi adalci. Muna da wannan tabbaci, musamman muna ƙara ƙarfafa wa shura gwiwa yadda take aikin ta a buɗe, komai ta sai ta bayyana wa duniya ta gani, su ma mutane su zama alƙalai. Saboda haka mun gamsu da aikin shura, ko muna mara muku baya akan wannan aiki. Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ba ku yi ikon yin adalci. A ƙarshe ina tabbatar muku a matsayinmu na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani mutum da ya ci karo ya yi magana wacce ta shafi janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a gida ko a waje, a shirye muke da mu mara baya a hukunta shi kowai, domin manzon Allah shine inuwa sallallahu alaihi wasallam. Ko da iyayenmu ne, manzo Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Imani ɗayan ku ba zai cika ba har sai ka ji ka fi son manzon Allah fiye da iyayenka da matanka da dukiyarka da dukkan al'umma baki ɗaya, sai ka ji ka fi son manzon Allah fiye da kowa da komai. Saboda haka a nan na ga ya kamata in tsaya in miƙa wannan takarda zuwa ga mai girma sakataren kwamitin shura. Allah ya dafa muku albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kwamitin Allah da zan gabatar da ƙorafin ku. Na karɓa kuma a maimakon kwamitin shura. Na gode ƙwarai. Allah ya taimaka.
Amin. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Mun gode sa.